Ba rami, me zai kawo rami? Makarfi yana jihar Kaduna, Dallatu yana jihar Kaduna, Namadi Sambo yana jihar Kaduna. El Rufa'i saboda kalo kalo bai fa iya zaman awa 7 a jihar Kaduna.
Nasiru El Rufa'i, ba ka da wani ruwan da zai wanke ka, ba ka da rigar da za ka iya lulluɓe kanka.
Ciki da gaskiya wuƙa ba ta huda shi. In suna da hujja ko dalili, sai su fito da shi.
A wata zantawa da aka yi da tsohon gwamnan jihar Kaduna, wato Malam Nasiru Ahmad El Rufa'i, ya bayyana cewa zai iya rantsewa da Alkur'ani mai girma bai taɓa satan kuɗin jihar Kaduna ba. Hakan ya sa muka fita don jin ra'ayoyin jama'a kan wannan batu da ya ja cece kuce a faɗin jihar Kaduna da ma sauran jihohi.
Sunana Alhaji Abdullahi BZ1, garkuwan jam'iyyar PDP. Kur'ani fa ba abun wasa bane ba fa. Ko kana da gaskiya ba rantsuwa da Alkur'ani. Inda El Rufa'i yana da gaskiya, Makarfi yana jihar Kaduna, Dallatu yana jihar Kaduna, Namadi Sambo yana jihar Kaduna. El Rufa'i saboda kalo kalo bai fa iya zaman awa 7 a jihar Kaduna, amma kana magana Alkur'ani. Kar ka manta fa shi ya sauka ya ba Uba Sani, amma zargin da ake ma gwamnatin shi, first batch kawai an samu naira biliyan 440 da wani abu, wanda yake muna son Uba Sani ya koma second batch a bincike. Ba rami, me zai kawo rami? Wannan ya nuna an kwashi kuɗin jihar Kaduna kenan.
Da farko sunana Muhammad Dan Auta, kamar na suka sani. Babu shakka na ji bayanan Nasiru, kuma ba zai bani mamaki ba, domin ba abun mamakin ba ne mu a wurinmu da muka san shi. Abin da yasa na faɗi haka, tamkar kyankyaso ne da fiya-fiya. Lokacin da ka samu kyankyaso fiya-fiya, zai gama buge-bugen shi, an jima za ka same shi gindin bango ya jingina kai da bangon, sai dai ka share ka je ka sa a bola. Idan ka tabbatar da abin da kake faɗa gaskiya ne, sai ka tafi guraren da aka ce wannan guri ne na bincikar zargin da ake maka na wakacuwa ka tashi da dukiyar al'ummar jihar Kaduna. Kaga idan ka je ka bada bayani ka fita ba sabulu, duk hauragiyar maganar da in ka ga dama za ka yi sai ka zo ka yi, amma wannan ba za ta fidda kai ba, domin mun san an ƙure maka gudu. Sannan bari mu koma akan batun maganar kuɗin nan da kake cewa man Nasiru baka ɗauki ko kwabon kowa ba. To bari mu yi maka tambayoyi. Yanzu titin nan da ita so daga gadar Kawo zuwa Lugard Hall, don Allah a nawan Malar Ramalan ya ba da wannan kwangilar? Da ka zo me ka gaya wa mutane? Ka ce ai ma kuɗin sun yawa, ka kwashe wajen naira miliyan 200 ka sa a gefe. Sannan da ka tashi a cikin aikin ka rage girman hanyar, ka tsame gadojin da ya kamata a yi kusan guda bakwai, kai ƙwaya uku kawai. Sannan ita kanta waccan gadar da ka ce ka yi ta a wajen biliyan fa 7 har da ma 'yan kai kake nema gwamnatin tarayya ta biya ka. Irin gadan nan, ka yi tunani, in ka manta mu tuna maka, akwai makamanciyarta a Maiduguri, akwai makamanciyarta a Kano, wacce ta Kano ta kusa kilomita 2, amma bata kai yawan kuɗin da ka ambata ma wannan gadar ba. Sannan bayan ka rage gadojin, sai ka dawo da gadojin, sannan ka dawo da batun kuɗin wuta na kan hanyar, sai da kuɗin wannan kwangilar suka kusa kamo kuɗin aikin hanyar da aka bayar tun farko. Amma yanzu Nasiru El Rufa'i, ba ka da wani ruwan da zai wanke ka, ba ka da rigar da za ka iya lulluɓe kanka, domin lokacin da Ramalan Yero aka bashi kuɗi ne na zaɓe, kuɗin zaɓe ne, ba kuɗin jihar Kaduna ba, ake tuhumarsa, sai kai shi EFCC, sai da aka rataya mai allo ƙasa aka tozarta shi, wanda duk Najeriya babu wani gwamna da irike ko da rukon ƙwarya ne aka rataya mai allon da ake rataya ma Army Robbers, a ɗauke shi hoto a waɗa ma duniya ba. To yanzu kenan wanzami ne kake tunanin bai san jarfa, dan ka ce an fara bin waɗanda kuka yi aiki tare ana gayyata su EFCC, kai ma sai ka je. Ai dama biyowa ake ɗaya bayan ɗaya, domin duk wanda ibada bayani sai bayanin ya jingina da kanka.
Sunana Yusuf Yakubu Soso. A zahirin gaskiya, abin da ya faɗa magana fa muke yi na siyasa, kuma ciki da gaskiya wuƙa ba ta huda shi. Ya kuma ba da hujjojin shi da dalilan shi. Shi ne fa ya ce zai rantse, ba fa sa shi kai ba. Shi ne ya gani saboda gaskiyar da yake da ta ce zai rantse, kuma ya ce duka gwamnoni wanda suka yi, wanda duk ya tabbatar da cewa bai yi ɓanna ba, shi ma ya fito ya faɗa cewa zai rantse. Ai in kana da gaskiya baka kokwanton jin tsoron wani abu, zaka faɗa da abin da kake da ra'ayi.
To a nan ku a naku ra'ayin ya kuke gani wannan magana da Malam Nasiru Ahmad El Rufa'i ya yi?